Alƙawarin zuciya. A ƙauyen Zazzaga, wanda ke cikin tsaunuka masu kyau a arewacin Najeriya, akwai wata mata mai suna Amina. Duk da kasancewarta maras ƙarfi, tana da zuciya mai tawalu'u da cikakken ƙarfi. Ta kasance mai yin ayyukan hannu, tana yin yadin zani da sana'ar sayar da abinci don kula da ɗanta Sani. Ranar wata Lahadi, tana zaune a gefen gidansu tare da Sani a gindin wata bishiyar kuka. Tana kallon shi da idanunta cike da ƙauna. Tana son Sani sosai, kuma ta sadaukar da rayuwarta don ganin ya tashi cikin tarbiyya da gaskiya. Ta riƙe hannun shi da ƙarfi, tana masa magana mai matuƙar muhimmanci. "Sani, ka tuna cewa mahaifiyarka tana son ka," Amina ta ce masa, idanunta suna cike da hawaye. "Amma na fi son ka girma da gaskiya da amana. Duk abin da na yi maka, na yi ne don kai ka kan hanyar da ba za ka ji kunya ba. Sani, ba na so ka manta da irin tarbiyyar da na koya maka," Amina ta ce cikin murya mai sanyi amma cike da soyayya. "A koyaushe ka yi gaskiya, ka riƙe amana, ka zama mai kirki. Ka yi min alƙawarin cewa ba za ka taɓa bin son zuciyarka ba." Sani ya yi shiru yana kallon mahaifiyarsa da ladabi, yana ganin yadda take wahala da yin aiki tuƙuru domin tallafa mishi. "Mama, na yi miki alƙawari," Sani ya furta da ƙarfi. "Zan kasance mai gaskiya kuma zan taimaka wa mutane, sannan kuma ba zan taɓa karya wannan alƙawari ba." Bayan shekaru sun shige, Sani ya girma kuma ya yanke shawarar zuwa birni domin neman aiki. Sai dai rayuwa a birni ta sha bamban da abin da ya saba gani a ƙauyensu. Duk inda ya duba a cikin birni, zai ga mutane suna gudanar da harkokin kasuwanci da sana'a, wasu suna amfani da dabarun yaudara domin samun kuɗi cikin sauƙi. A cikin wannan yanayi ne Sani ya haɗu da wasu matasa da ake kira Musa da Shehu. Waɗannan mutane suna jin daɗin rayuwa cikin walwala, kusan koyaushe a cikin shagali da sharholiya suke, sannan ba sa tsoron aikata abubuwa marasa kyau. Sun kasance masu dariya da nishaɗi, kuma sun fara kawo wa Sani wani irin salon rayuwa da bai saba gani ba. "Sani, ka ji daɗin wannan birni," Musa ya ce masa yana dariya. "Babu wani abu da zai hana ka samun abin duniya idan ka iya wasa da hankali." "Sani, ka bar wannan tunanin ƙauye," Musa ya ce da shi a lokacin da suke zaune a wani shago yana ɗan dariya. "A nan birni, idan kana son kuɗi, sai ka iya amfani da wayonka." Da farko Sani ya yi ƙoƙari ya nisanci irin halayen Musa da Shehu, amma a hankali ya fara yin wasa da tunaninsa. Yana shiga tare da su cikin shagala da nishaɗi, wanda akasin abin da mahaifiyarsa ta koya masa ne. Sannu a hankali Sani ya fara canjawa. Ka san an ce zama da maɗaukin kanwa yakan kawo farin kai. Sani kan fita yawo tare da Musa da Shehu, har ma ya yi fashin zuwa wurin aiki a wasu lokutan. Idan hakan ta faru, yakan aika da labaran ƙarya ga ma'aikatarsu wai ba shi da lafiya ne, amma ya sani sarai a ransa cewa yin hakan ba daidai ba ne, kuma saɓa wa alƙawarin da ya yi wa mahaifiyarsa ne. Sani yana ji a ransa cewa irin wannan halayyar ba ta dace da abin da mahaifiyarsa ta koya masa ba, amma saboda son shiga cikin sabuwar al'umma, sai ya fara barin darussan da mahaifiyarsa ta koya masa. Wata rana da yamma, Sani ya gama shirin tafiya wurin aiki, Musa da Shehu suka zo masa da wani shiri mai ɗaukar hankali. Sun gano wani attajiri mai suna Alhaji Rabi'u, wanda ake ganin yana da tarin dukiya. Suna son Sani ya shiga cikinsu don su yaudare shi su samu kuɗi cikin sauƙi.
Shi dama Alhaji Rabi'u yana harkar sayan kayan abinci ne daga yankunan karkara yana kawowa cikin birni ya sayar. Yakan siyo shinkafa, masara, wake, barkono, dawa, gero, maiwa da dai sauransu. Yana jibge su a manyan sito-sito ɗinsa a cikin gari. Saboda yawan kayan abincin da yake saya, har ma yakan tura wasu kaso kudancin ƙasar nan don samun riba mai yawa. Yana da manyan motocin ɗaukan kaya da suke safarar kayan abincin nan tsakanin arewacin Najeriya da kudancin ƙasar. Banda ma wannan, ana ɗaukar motocinsa wajen safarar wasu kayan da ake yi a can kudu a kawo su arewa don buƙatun jama'a na yau da kullum. Shawarar da abokan Sani suka kawo ita ce, idan aka yi wa babbar mota lodin shinkafa zuwa kudu, a nemi motar nan a rasa. In ya so su kuma su karkatar da wannan dukiya su samu kuɗi mai tarin yawa a dare ɗaya. Wannan shawarar ta girgiza Sani, amma abokansa sun shawo kansa da kalaman nuna cewa hakan ne kaɗai mafita. "Ka yi tunanin yadda za mu samu arziki nan take, Sani," Musa ya ce masa yana masa murmushi. "Wannan dama ce da ba za mu iya ƙyale ta ta wuce mu ba." "Abokina, wannan dama ce mai kyau," Shehu ya ce, yana riƙe da kafaɗar Sani. "Dole ne mu yi amfani da ita, kuma ba wanda zai gano abin da muka yi." "Sani, ka daina tsoron komai," Musa ya ce. "Abin ya zama ruwan dare. Muna so kawai ne mu samu kuɗi kaɗan, kuma idan ba mu yi ba ma, ai wasu za su yi." Zuciyar Sani ta fara tunani da saƙe-saƙen abubuwan da zai iya saya da nashi kason na kuɗin da za a samu idan aka yi wannan harka. Ya halatta wa kansa yin hakan, musamman ma tun da kowa ma ai haka yake yi. Amma wata zuciyar ta tuna wa Sani alƙawarin da ya wa mahaifiyarsa. Duk da haka sai ya shiga ruɗani da waswasi a zuciyarsa saboda tasirin da wannan shawarar da abokansa Musa da Shehu suka dasa a zuciyarsa. Sai ya ji yana fuskantar rikici a cikin ransa. A wannan dare Sani ya kasance cikin duhu da ƙuncin zuciya, idanunsa ba su motsawa, yana jin cewa yana buƙatar tunani mai kyau, amma zuciyarsa na barazanar karya alƙawarin da ya wa mahaifiyarsa. Wannan dare Sani ya kasa bacci. Muryar mahaifiyarsa ce ya rinƙa ji a zuciyarsa. Ya tuna idanunta da yadda take kallonsa cikin soyayya. Ya tuno yadda takan riƙe hannayensa. Ya tuna da sadaukarwar da ta yi a kansa. "Na yi alƙawari zan zama mai gaskiya," Sani ya raɗa wa kansa. "Yanzu na kusa keta wannan alƙawarin." A wannan dare Sani ya tuna lokacin da yake ƙarami, yadda mahaifiyarsa ke koyar da shi abubuwan alheri, yadda mahaifiyarsa ke fama da wahala don tallafa masa. Ya tuna yadda ta kasance mai gaskiya da riƙon amana, tana koya masa kyawawan ɗabi'u da halayen kirki. Wannan tunani ya sa ya ji zafin kunya yana shigar masa zuciya. "Me zai faru idan mama ta san abin da nake shirin yi?" ya tambayi kansa. Zuciyarsa tana karyewa cikin ƙunci da nauyi na son yin daidai. Tunani ya ci gaba da zagayawa a cikin ransa, yana ganin hoton mahaifiyarsa tana masa murmushi, tana kiransa da sunansa da murya mai taushi. Nan ne fa Sani ya ji cewa yana da haƙƙin cika wannan alƙawari da ya ɗauka. Sannan ya haƙƙaƙe cewa cika wannan alƙawarin ya fi tarin kuɗin da zai samu a duniya. Sani ya ci gaba da tunanin cewa zartar da wannan aika-aikar da abokansa Musa da Shehu suka kawo masa zai zama cin amanar mahaifiyarsa. Ya san cewa idan ya karya alƙawarin da ya wa mahaifiyarsa, ba zai taɓa samun kwanciyar hankali a rayuwa ba. Wannan shi ne abin da ya sa ya yanke shawarar cewa ba zai shiga wannan dabara ba, ko da kuwa hakan yana nufin ya kasance cikin talauci har abada. Washe gari da safe, Sani ya yanke shawarar ganin Musa da Shehu don sanar da su cewa ba zai iya shiga cikin wannan dabarar tasu ba. Ba zai bari wannan huɗubar Iblis ta yi tasiri a kan shi ba. Ya tsaya a gabansu cikin jaruntaka, yana kallon su da idanun da suka nuna cewa ya yanke hukunci mai ƙarfi. "Ban ga amfani a wannan dabarar ba," Sani ya ce cikin nutsuwa. "Na yi wa mahaifiyata alƙawari cewa ba zan taɓa yin abin da ba daidai ba." Wannan maganar ta Sani ta ba wa abokansa haushi da mamaki. Sun kuma zarge shi da tsoro, sakarci da ƙauyanci. Amma Sani ya tsaya kan bakansa, yana tabbatar musu cewa ya yanke shawarar zama mai gaskiya. Musa ya yi dariya cikin rashin kulawa. "Kar ka zauna cikin talauci, Sani," ya ce da shi. "Wannan birni ba wajen masu riƙe gaskiya ba ne." "Ban ga fa'ida a wannan shiri ba," Sani ya ƙara jaddadawa. "Na yi wa mahaifiyata alƙawari cewa zan kasance mai gaskiya, kuma ba zan keta wannan alƙawari ba." Shehu ya saki tsaki mai ƙarfi. "To ai kai ne za ka zauna cikin wahala da rashin kuɗi," ya ce da shi. "A birni ba mu da lokacin shirme." Ya ƙara da cewa, "Sai ka yi rayuwa cikin wahala, Sani. Duk wanda yake birni yana samun hanya don tsira da arziki." Amma Sani ya san abin da yake so, ba zai bar tsoronsu ya girgiza shi ba. Ya tabbatar musu da cewa kyawawan halayen da mahaifiyarsa ta koya masa sun fi masa kuɗi daraja. Yana barin wurin ya ji daɗin wannan taƙaddamar da ya yi da abokansa, kuma ya samu kwanciyar hankali da nutsuwa. Bayan wannan abu, Sani ya samu aiki a wata kasuwa mai aiki tuƙuru da wahala, inda yake taimakawa wajen ɗaukar kaya da tallafawa 'yan kasuwa. A duk lokacin da yake yin wannan aiki mai wahala, ya tuna da alƙawarin da ya wa mahaifiyarsa, yana jin cewa yana cika wannan alƙawari a dukkan ayyukansa. "Aikin hannu da tsoron Allah su ne asalin arziki," yake cewa a cikin zuciyarsa yayin da yake aikin. Ko da yake ba shi da kuɗi sosai, yana alfahari da riƙon amana. Bayan 'yan watanni, mutane a cikin kasuwa suka fara ganin ƙoƙari da ɗa'ar Sani. Sun san cewa yana da amana kuma yana taimakawa ba tare da 'yan gunaguni ba. Wata rana, Alhaji Sule, wani attajiri mai daraja a cikin kasuwar, ya lura da yadda Sani yake gudanar da aikinsa cikin natsuwa da kuma yadda yake riƙe gaskiya. Alhaji Sule ya ɗauki Sani aiki a cikin shagonsa, domin ya ga cewa yana aiki mai kyau kuma yana da nagarta da amana. Ya yanke shawarar ba shi albashi mai tsoka. Yayin da Sani ya ci gaba da aiki tuƙuru cikin gaskiya, ya fara samun yabo da martaba daga cikin al'umma. Alhaji Sule ya yaba masa bisa ga abin da yake yi, kuma ya ba shi babbar dama a kasuwancinsa. "Ka riƙe gaskiyarka, Sani," Alhaji Sule ya ce da murmushi mai gamsuwa. "Kana da daraja, kuma mutane suna son ka saboda kyawawan halayenka. In Allah ya kai mu baɗi, na biya maka kujerar Makka." Sani ya cika da farin ciki, ya gane cewa koyarwar mahaifiyarsa ne suka kare shi da kuma kai shi ga wannan nasarar rayuwa. Da samun kwanciyar hankali da amincewar al'umma, Sani ya ji cewa yana girmama tunanin mahaifiyarsa a cikin rayuwarsa. Bayan ya samu nasara a birni, Sani ya koma ƙauyen Zazzaga domin ziyarar ƙabarin mahaifiyarsa, yana mai tunawa da duk irin sadaukarwar da ta yi domin ganin ya tashi da gaskiya da kirki. Ko da ya isa ƙabarin mahaifiyarsa, sai ya durƙusa yana jin wani nauyi na godiya. Ya gode wa Allah bisa ga irin halin kirki da dattako da ta koya masa. "Mama, na gode," Sani ya furta, hawaye na zuba daga idanunsa. "Na koyi darasi mai kyau daga gare ki.
Zan ci gaba da rayuwa kamar yadda kika so. Bayan ya yi mata addu'o'in samun rahama, ya tashi yana jin zuciyarsa cike da kwanciyar hankali. Wannan darasi da mahaifiyarsa ta koya masa sun zama ginshiƙi a rayuwarsa, kuma zai ci gaba da riƙe wannan alƙawari har ƙarshen rayuwarsa. Wannan labari na Sani yana koya mana cewa gaskiya, riƙon amana da kuma bin alƙawari suna da muhimmanci a rayuwa. Duk da ƙalubale da mutane ke fuskanta, akwai daraja a cikin cika alƙawari ga iyaye da mutunta koyarwarsu. Ƙarshen wannan labari kenan. Kar a manta a yi mana subscribe, like da kuma share. Sannan kuma a yi comment a comment section. Huta lafiya.